Duk abin da ya rubuta yana da makaɗuɗinsa tare da shi. Sauƙaƙewar rubutu wannan baiwa ce daga Allah. Duk wanda ya wata ina karanta sharhin da Abu Ishaq al-Huwaini yewa Kitabul Ilm na cikin Sahih Bukhari, da yake faɗar sifar malamai magabata, wallahi a raina malami ya zo. Duk ɗabi'un da yake faɗa sai na ga ɗabi'un da malami ke rayuwa a kai. Har sai nake cewa kai, irin waɗannan bayanan malam ya karanta suka yi tasiri har yake rayuwa haka. Don haka rayuwarsa ga dukkanin ɗalibin ilimi a bar koyi ce. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya da tsawon rai domin mu ci gaba da amfana da shi. Allah ya ƙara masa kwanciyar hankali domin mu ci gaba da kwankwaɗar irin baiwar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba. Wannan taruwa munasaba ce ta karatu da za mu fara a wannan masallaci duk wannan rana ta Alhamis a daidai wannan lokaci na littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na Alqadi Iyad. Wannan yasa muka ga mu nemi lokacin malam domin malam ya zo ya mana nasiha, ya saita mu domin ya zamana abin da ake buƙata a wannan karatu ya zamana an same shi. Allah ya yi wa malam tawfiki, Allah ya ƙara malam lafiya, mu kuma Allah ya fahimtar da mu jawaban da malam zai mana kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da yake mafi kyau. Allah ya tamam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi a wannan masallaci nan na ƙofar Nasarawa ko na unguwar ƙofar Nasarawa cikin farfajiyar ƙwaryar Kano, na muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a gaskiya ni na zo nan ne domin in gabatar da shi mai karantar da wannan majalisi, abin da ya kani, amma kuma ya bige shi da gabatar da ni. Kaga ya canza manufar zaman, kuma yana maganganu ne min babu husnin zanni bi akhi, yana da kyautata wa dan uwansa zato. Muna kuma fatan Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da rufa mana asiri, ya sa mu zanto fiye da yadda ake zato, ya gafarta mana abin da ba a sani ba. Ban san cewa zan zo nan da niyyar yi dogon magana ba har zuwa gab da la'asar. Jiya na ji ana magana za a yi lacca, ina so in tambayi Mala Alkasim da yake sanarwa a biyu ke cewa wace lacca. Na dai san yi mun yi magana da Mala Yahaya cewa zai fara karatun littafin Ashifa na Alqadi Iyad. Yana so in zo don a fara karatun da ni, kuma mukan yi wa juna haka, za a fara karatu wani ɗaya daga cikinmu zai fara karatu, mukan halarci farkon fara karatun nashi, a ɗan yi gabatarwa takaitacciya, sannan shi kuma sai ya fara karatunsa, sai mu halarci wani ɓangare na karatunsa. To amma shi wannan karan sai aka ce a'a, ai ba haka ake nufi ba, ai zan yi dogon bayani ne a ranar, saboda haka babu wani abin da shi zai karanta a ranar. Wannan bayan la'asar, gab da la'asar nake jin wannan maganar. Zai a fara karatun tsohuwa ce, ba wai yanzu ya fara maganar ba, an daɗe yana maganar, kawai lokaci yake so a samu wanda ya dace Muka sa wannan ranar, amma ban fahimci cewa doguwar magana zan yi ba. Ba amma tun da an riga an gaya wa mutane cewa za a yi musu lacca, ni dai yanzu ba zan iya yin lacca ba, amma zan iya yin takaitaccen bayani abinda na iya kalatowa game da shi mai Ashafa da kuma littafin Ashafa, ko kuma Ashifa kamar yadda shi ne sunan littafin, amma mukan ce Ashafa saboda haka aka san shi. Amma dai a larabcensa yadda mai littafin ya sa masa Ashifa, Ashifa bi tarihi huquqil Mustafa. Saboda haka zan takaita bayanai na cikin ɗan lokacin da nake da shi ko kuma ɗan lokacin da ya samu akan shi wannan littafi ko kuma shi mai littafin kansa Alqadi Iyad da kuma littafin sa Ashifa. Shi wannan mai littafi malami ne shahararre sananne, kuma babban malami wanda ya hidimtawa ilimin addinin musulunci, ya hidimtawa al'ummar musulmi. An yi rubuce-rubuce a kansa tun da jimawa. A farkon wanda aka sani ma ya rubutu a kansa shine ɗansa Muhammad. Yana ɗa Muhammad wanda ya rubutu a kansa a Tarif bil Qadi Iyad, wanda aka buga littafin nashi da jimawa a Wizaratul al-Awqaf al-Maghribiyya. Sannan bayan wannan akwai fitaccen malamin na Shihabuddin Ahmad ibn Muhammad al-Maqari at-Tilmisani, shi ma ya rubutu a kansa, ya rubuta Azharur Riyad bi akhbari Iyad. Littafi ne mai mujalladi 5 ko mu ce juz'i 5, dukkaninsa tarihin shi Qadi Iyad ne. Kaga ashe ba ƙaramin mutum ba ne, ba ƙaramin malami ba ne. Sannan wasu marubuta da ba a daga baya-baya sun yi rubutu a kansa. Akwai rubutun wani Profesa Al-Bashir Ali Hamad At-Turabi, ya yi rubutu akan Al-Qadi Iyad wa juhuduhu fi ilmai al-hadisi riwayatan wa diraya, kuma littafinsa an buga shi a 1997. Haka nan akwai Al-Qadi Iyad Alimul Maghrib wa Imamu Ahli al-Hadith fi waqtihi na Dr. Hussein ibn Muhammad Shawwat, shi ma an buga littafinsa a shekarar hijira 1419. Akwai kuma rubuce-rubuce da aka yi akan tarihi a gabatarwa wasu daga cikin littafansa, su yana da littafai da yawa. Shi wannan malami babban malami ne kamar yadda muka faɗa, imam ne, allama ne, cikakken ilimi ne, ana masa alkunya da Abul Fadl. Sunansa na yanka Iyad, babansa sunansa Musa, kakansa sunansa Iyad, sannan kakan babansa sunansa Amru. Sannan ana masa nisba zuwa ga Al-Yahsabi. Sadun din ana karanta ta da wasali uku, Al-Yahsabi, Al-Yahsibi, Al-Yahsubi. Amma da Al-Yahsabi din shi yafi shahara bi fathi sad, Al-Yahsabi. Yahsab sunan nisba ce zuwa ga kabila ce ta Himyar a ƙasar Yaman. Saboda haka yana da dangantaka da wannan, yana dangantaka da Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra rahimahullahu ta'ala. Kakansa shi Amrun shine ya fara baro ƙasar Andalus, ya zauna a Fas, sannan ya dawo Sabta. Sabta gari ne a cikin Andalus, asali ɗaya daga cikin garuruwan Maghrib ne, ma daga baya daular Spain suka mamaye shi koma ƙarƙashin su. Sabta ana aka haife shi a shekara ta 476 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato a cikin ƙarni na biyar. Yanzu muna ƙarni na goma sha nawa? Na 15. To shi an haife shi a ƙarni na biyar, kaga sama da kusan shekara 1000, kai shekara 1000, kusan shekara 1000. Sannan ya rasu a garin Marrakesh a shekara ta 544, wato a cikin ƙarni na shida. Ya yi zamani da wasu dauloli guda biyu, akwai daular Murabitin da kuma daular Muwahhidin. Daular Murabitin daula ce ta Ahlus Sunna, daula ce ta Alu Tashfin.
Daula ce da ta yi mulki a yankin al-Maghrib al-Arabi, kuma suka ƙarfafi sunna da ilimin sunna da sauransu. Daga baya daular Muwahhidin, wata daula ce ta wani al-Mahdi Ibn Tumart, wanda ya da'awar Mahdi ne shi, ya zo da aƙidu marasa kyau, ya dinga ƙona littattafan malamai da azabtar da malamai, wasu ma aka kashe su a zamaninsa. To Alqadi Iyad ya halarci wannan, ya samu kansa a lokacin wannan daular ta al-Muwahhidin ta Ibn Tumart. Alqadi Iyad ya tashi a gida na ilimi. Larabawa ne kamar da kuka gani na asali. Larabawa ne asalinsu mutanen Yaman, kuma gida ne mai nagarta ƙwarai da gaske da tarbiyya. Sannan kuma ya taso cikin wadata, saboda kakansa Amrun yana da wadata sosai, wanda shine ya fara zuwa Sabta, ya zauna a garin Sabta, ganin yadda yanayin garin ya bashi sha'awa, ya gina masallaci, sannan ya gina wasu gidaje a jikin masallacin wanda ya mai da su waƙafi, sannan shi kuma ya tare a cikin masallacin ya yi ta bautar Allah a ciki har Allah ya karɓi ransa. Saboda haka ya bar wa ɗansa Iyad dukiya, wanda shi kuma Iyad shi ya haifi Musa, Musa kuma shi ne mahaifin Iyad. Saboda haka ga shi Iyad ya ci sunan kakansa ne, ya ci sunan kakan wato mahaifin babansa. To ya tashi a wannan gida, gida ne na mutanen kirki, gida ne na ilimi, gida ne na addini, gida ne na nagarta da tsoron Allah. Kuma ya tashi da kame kai, ba mutum ne wanda yake marar kamun kai ba, ya tashi da kamun kai, mai son ibada, mai son ibada, mai son ilimi. Saboda haka ba a san shi ma tun yana ƙarami, ba a san shi da son wasanni ba. Lokacin da masu shekaru irin nasa na yarinta suke shagala da wasanni, shi a wannan lokacin abin da ya fi damunsa shi ne ibada da neman ilimi. Saboda haka ya tashi mai ƙoƙari ƙwarai da gaske, mai yawan ibada, sannan ga tsantseni da tawalu'u, yana da tawalu'u. Sannan mutum ne da masana suka sifanta shi da yawan azumi da kuma yawan ƙiyamun laili, saboda mahaddacin alƙur'ani ne, ya dace alƙur'ani tun yana ƙarami a wajen wato wasu daga cikin danginsa, a hannunsa ya haddace alƙur'ani tun yana ƙarami. Saboda haka yana yawan karantun ƙur'ani da tilawarsa, sannan yana yawan ƙiyamun laili, kullum zai karanta wani ɓangare na alƙur'ani da daddare, kuma bai taɓa barin wani dare da zai wuce ba tare da ya samu ƙiyamun laili a cikinsa ba, sai dai idan akwai wani abu na uzuri mai ƙarfi da ya fi ƙarfinsa, amma baya sakaci da yawan karatun alƙur'ani da yawan ƙiyamun laili. Sannan masana sun sifanta shi da yawan sadaka, tun ne mai yawan sadaka, mai yawan kyauta, mai yawan taimakawa waɗanda suke buƙatar taimako. Ana lissafta shi daga cikin ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa karamci da yawan alheri a zamaninsa. Sannan bayan haka daga baya ya samu ɗaukaka da shugabanci a cikin al'umma, wanda a zamaninsa da wuya ka samu wanda za ka daidaita su a nan a wajen zamansa mai babba, wanda mutane suka yarda da shugabancinsa. Ba duk wannan bai hana shi da tawalu'u ba da tsoron Allah. To yana ƙarami, wato ƙananan shekaru, bayan ya fara karatu ya fara zama wurin tattaunawa ta ilimi, munazara ta ilimi. Ana cewa shekarunsa 27 sanda ya fara zama munazara ta ilimi, tattaunawa ta ilimi. Sannan ya fara alƙalanci tun yana shekara 35. Tun yana shekara 35, kuma an san shi da adalci cikin alƙalancinsa. Shekara 35 ya alƙalanci a Sabta, nan garin da ya taso, wato garinsu inda aka haife shi, ya yi alƙalanci tsawon shekara 16. Sannan ya yi alƙalanci a Garnatsa. Garnatsa gari ne wanda a girma Da matsayi a cikin daular Andalus, shine na biyu bayan Qurtuba, kuma gari ne na malamai ƙwarai da gaske. A lokacin da aka rubuta masa su abin da Abdulmu'min ibn Tashfin ya rubuta masa takarda cewa yana son ya zo wannan gari ya zama alƙali, ya karɓi gayyatarsa bayan shekara 16 yana alƙalanci a Sabta. Bayan karɓi gayyatarsa, mutanen garin suka shirya tarbarsa, mahaya da wakai ma kawai ana lissafta mutum 200 waɗanda suke kan doki, wanda waɗanda suke tafi a ƙasa da mutanen gari wanda ba a san adadinsu ba. Haka suka tarye shi suna murna an kawo musu wani alƙali da bai san zalunci ba, bai yarda da zalunci ba, kuma duk matsayinka idan ka zalunci wani to zai karɓi masa haƙƙinsa. Baya karɓar cin hanci, baya karɓar rashawa, ba kuma ya jin tsoron wato zargin mai zargi, la ya khafu fillahi lawmata la'im, baya jin tsoron zargin mai zargi. Sannan kuma sadda'an lil haqq, ko gaban wane ne zai gaya masa gaskiya. Saboda haka yayi suna akan wannan da wannan abu. Shi yasa lokacin da aka ce zai koma Garnatsa da alƙalanci, mutanen suka riƙa farin ciki, gari gaba ɗaya ya fito taryarsa, ana murna cewa an samu alƙalin da ba zai bari a cuci wani ba, ba zai bari wani ya zalunci ba, ko da kuwa yana da matsayi, yana da mukami na gwamnati, wannan alƙalin da aka kawo ba zai bashi ya yi cuta ba. To da wannan ya zauna Garnatsa ya alƙalanci na tsawon shekara 3, sannan aka dawo da shi garinsa Sabta ya ci gaba da alƙalanci tsawon shekara 2. Da daular Almurabitin ta faɗi, daular Muwahhidin suka zo suka karɓi mulki, wanda kuma daula ce wacce take ba ta da kyakkyawar aƙida, daula ce wacce take ɗauke da bid'o'i. Saboda a lokacin suka takura wa malamai, kuma shi Alqadi Iyad bai taɓa koya musu ƙiyayyarsa gare shi ba, bai taɓa koya musu tsanarsa da ya yi musu ba. Wannan ta sa su ma suka tsangwame shi. To amma ganin cewa yana da masoya bila adadin, ko ina da ina a faɗin ƙasar ana san shi, kuma labarinsa ya kutsa ya shiga ko ina, wannan ta sa suka kasa yi masa wani abu na cutarwa. Da suka rasa yadda za su yi da shi, sai suka ce sun canza masa wurin aiki, sai suka tura shi can wani ƙauye inda zai rabu da cakuɗuwa da mutane waɗanda suka san abin da suke. Daman kuma wannan ɗabi'a ce ta masu mulki, idan ka addabe su kuma kana aiki a ƙarƙashinsu, to aka ga dama sai a tura ka can wani guri da za ka ɓace ɓat, a daina ma jin ɗuriyarka. Musamman a wancan lokaci da ba waya, ba yadda za ka yi wa waya ko ka yi masa WhatsApp ko ka yi magana a Facebook ko ka je ka yi kilif ko wane ne, duk babu wannan. Saboda kuma ba zuwa ake a gurin ba, ballantana a ce ana yawan kawo maka ziyara. Saboda haka suka tura shi can. Daga baya dai ya bar alƙalancin, kuma Allah ya karɓi ransa ba da jimawa ba. Mutum ne wanda yake baya ga ilimi, mutum ne wanda yake da fasaha wajen huɗuba, yana da fasaha kuma wajen rubuta waƙe, yana da waƙe da yawa cikin tarjamarsa, musamman a cikin littafin Azharur Riyad na Al-Maqari, za ka riƙa ganin waƙe-waƙensa daban-daban da ya riƙa yi a munasabobi da dama. Mutum ne wanda ya san ilimin usul, ya san ilimin kalam, yana da ilimi mai faɗi a cikin sha'anin fiqh, kamar yadda za mu gani na wasu littattafai da ya musamman littafin Mudawwana ya yi masa hidima ƙwarai da gaske, ya yi masa hidima kamar yadda za mu ambaci littafin da ya rubuta a kansa. Sannan yana da ilimin hadisi bakin gwargwado, yana da ilimin nahawu da sarfu da luga da sauran ilimin muka na addini da na Arabiya. Sannan yana da ilimin tarihi da sanin yaƙe-yaƙen Larabawa da nasabobinsu, gidajen Larabawa daban-daban. Ya yi karatu a wajen malamai da dama, wanda har ta kai Ibnu Khallakan a cikin littafin Wafayatul A'yan yake cewa malaman Qadi Iyad sun doshi malami 100, sun doshi malami 100. Ya yi karatu a garin Sabta, Sannan ya fita zuwa wasu garuruwa inda ya nemi ilimi a can. A garin Sabta ya karatu a wajen malaminsa Alqadi Abu Abdullahi ibn Isa at-Tamimi, sannan da wani malamin fiqhu Abu Ishaq ibn Ja'far Al-Lawati wanda aka fi sani da Ibn al-Fasi. To bayan ya cika shekara 30 ya zama malami ne, amma wannan ilimin da ya samu a zuwa wannan lokacin ya ga bai ishe shi ba, duk da cewa a kowane fanni ya karanci wani abu na wannan fannin, amma ya ji cewa bai ƙoshi da ilimi ba, don shi ilimi ba a ƙoshi da shi, ya ji cewa bai ishe shi ba. Saboda haka dole ya fita ya nemi wasu malamai a wasu garuruwa inda zai ƙara jin wasu karatuttukan da bai ji ba a garinsu. Saboda haka ya tashi ya nufi Ƙurɗuba, Ƙurɗuba ta ƙasar Andalus da an sani tana cike da manya-manyan malamai. Ya yi karatu a wajen Ibn Attab, ya yi karatu a wajen Abul Walid Ibn Rushd al-Jadd, wanda aka sani mai littafin at-Tahsil, al-Bayan wa at-Tahsil, ɗaya daga cikin manyan malaman Malikiya na wannan lokaci. Sannan daga nan ya tafi Marsiya. Marsiya shi ma gari ne daga cikin garuruwan Andalus. Al-Andalus ita ce ƙasar Spain a cikin ƙasashen Turai. Da wancan lokacin tana hannun musulmi, ta ce ƙasar Al-Andalus. Da lokacin sai ya tafi can domin ya haɗu da manyan malaman da suke can, musamman akwai wani malami da ya yi suna a fannin ilimin hadisi wanda ake wa alƙunya da Abu Ali Sadafi. Abu Ali Sadafi malami ne ba ƙanƙani ba a cikin fannin ilimin hadisi. Ya ji labarin cewa yana nan, saboda haka ya tafi wannan gari domin ya haɗu da shi. Yana zuwa ya rashin sa'a, shi wannan malami ya shiga ɓuya, shi Abu Ali As-Sadafi ya shiga ɓuya. Dalili kuwa shine an ba shi alƙalanci. Ya fara aikin alƙalanci sai ya ga kai bai yi masa ba, akwai matsaloli da yawa a cikin harkar alƙalanci, sai ce baya so. Saboda haka sai aka ce kuma dole sai ya ci gaba, shi ake so zama alƙalin, shi kuma ya ce baya so. Saboda haka sai ya je ta ɓuya kada masu mulki su gan shi su kama shi tirsasa shi ya yi alƙalanci. Saboda haka ya ta zaman ɓuya. Ɗalibai daga garuruwa dodo-dodo sun taho domin su saurari karatu a wajensa, sai suka samu labarin ai ya je wani wuri da ba sai ko ina ba ne ya ɓoye, saboda ana so a naɗa shi alƙalanci. A yanzu ɗaya daga cikin abin da ake samun kuɗi sosai harkar alƙalanci. Musamman wannan gwamnatin an ce ta ninninka musu albashi fiye da yadda ake zato. Saboda haka wani abu ne da ake wawa, domin wancan lokacin suna tsoron sha'anin alƙalanci, saboda sha'anin alƙalanci yana da haɗari. Za ka yi hukunci ne a tsakanin wasu mutane guda biyu da suke da'awa, wanda yana da'awa, wanda yana cewa bai yadda ba, to kai kuma za ka shiga tsakaninsu. To in kai ka sake kai hukunci da jahilci, wuta za ka. Haka nan in kai hukunci da son zuciya, wuta za ka. Sai ka yi hukunci da gaskiya da ilimi. Shi yasa Annabi ya ce alƙalai uku ne, biyu ɗan wuta ne, ɗaya ne ɗan aljanna. Kaga kaso biyu cikin uku na alƙalai duk wuta za su. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, alqadiyani thalatha, ithnani fi an-nari wa wahidun fil janna. Alƙalai uku ne, biyu wuta za su tafi, ɗaya kuma ne zai tafi aljanna. Biyu da za su fita wuta, wanda ya hukunci da jahilci bai sani ba, amma ya rufe ido kawai ya yi hukunci, to wuta zai tafi. Haka nan wanda ya sani amma san zuciya ya sa ya yi hukuncin ƙarya, ya yi hukuncin zalunci, shi ma wuta zai. Wanda ya san gaskiya kuma ya hukunci da ita, to wannan shine zai tafi aljanna. To malamai suna jin tsoro a naɗa su alƙalanci, haka suke guduwa, kuma ba shi kaɗai ba, a gabaninsa an yi ta samun wannan. To lokacin da ya zo garin Marsiya yana son ya haɗu da shi wannan Abu Ali Sadafi, sai aka gaya masa ai ya shiga ɓuya saboda an lizimta masa sai ya yi alƙalanci. Ya zo ya samu ɗalibai sun zo daga garuruwa dodo dodo, kowa yana son ya ji karatu daga wajen wannan malamin, amma an ce masa ya shiga ɓuya. Waɗanda suka zo da ɗan guzuri kaɗan, guzurinsu ya ƙare. Wanda guzurinsa ya ƙare dole ya tattara ya nashe nashe koma cikin ‘'yan uwansa danginsa. Wasu suka ji ba za su iya haƙuri ba, wasu kuma Don haka suka koma garuruwansu. To shi abin nan sai ya ƙi komawa, shi Alqadi Iyad sai ya ƙi komawa garinsu, sai ya tsaya a nan. Ya ga maimakon kuma ya ta zama haka nan, sai ya sa aka samo masa rubuce-rubucen shi wannan malamin Abu Ali Sadafi, ya riƙa kwafa yana muƙabala. In ya kwafa ya sake bita don ya tabbatar da cewa abin da ya kwafa daidai ya kwafa. Yana jiran wannan malami in Allah ya fito da shi, kaga kawai zama za su yi su yi karatu, ya riga ya kwafe duk abin da za su karanta. Da a wancan lokacin kun san babu madba'a, bare ka je ka sayi littafi, babu kasuwar kurmi, ba da ake sai da littafi. Saboda haka ko dai in kana da kuɗi ka babu wani ƙwararre da iya rubutu ya kufan maka, ko kai ka karɓa ka ainihin ɓata dare ko ka gyara dare ka kwafa. In kuma bayan ka kwafa sai ka zo ka yi abin da ake cewa muƙabala, shine ka sake bin wannan kwafi ɗin naka, kana duba wancan asalin, kana duba naka da ka kwafa, babu inda kai tsallake, babu inda kai kuskuren rubutu, babu inda ka aje ɗigo ba mahallinsa ba, sai ka yi wannan. Saboda haka Alƙadi Iyad lokacin da ya ga cewa babu lokaci, abin babu, bai samu gamuwa da abin da yake buƙatar gamuwa da shi ba, sai ya shagalta da wannan aikin, ya dinga kwafar rubuce-rubucen shi Abu Ali Sadafi da hadisansa. To bayan wasu watanni, kamar wata 2 yana zaman jira, daga nan kuma Allah subhanahu wata'ala ya rubuta ma shi wannan malami fitowa, domin aka je aka gaya, aka ce a gaya masa duk inda yake a ɓoye, a sanar da shi cewa gwamnati ta yafe masa. To haka aka ce an yafe masa, ba dole sai ya alkali ba. To daga nan sai ya fito, ya rubuta wa, ya aika wa shi wannan alƙadi iya cewa ya fito, da aka zo abin da ya kawo shi su yi wato karatu. Har ma yake cewa da shi, da a ce ba a ma yafe mun ba, da na fara tunanin in ce da kai ka zo wuri kaza kaza in gaya maka inda nake, ka zo inda na ɓoye in yi maka karatun. Saboda ya kula cewa ko ya samu labarin irin wato shi wannan Alƙazi Iyad da gaske yake, mutum ne mai himma wanda ya fito da zimman neman ilimi, kuma zai yi haƙuri komai wahala sai ya samu ilimin. Da haka ya ce, na kusa in ce da kai in gaya maka inda za mu haɗu yi maka karatu, to amma kuma gashi Allah ya fito da ni. To anan ya rubuta abubuwa da yawa a wajensa, ya lizimce shi lazimta ta sosai, har ya zama ɗaya daga cikin ‘'yan kurkusa da shi, min akhassi talamizihi, saboda lizimtarsa. In ana son a ji wani abu nashi a gurinsa za a je. A gurinsa ya ji sahihaini, littafin Bukhari da Muslim, ya karance su a hannunsa, ya karanta littafin Al-Mu'talif wal Mukhtalif na Abdul Ghani Al-Azdi, haka nan ya karanta littafin sa Mushtabihun Nisba. Dukkan su littattafai ne na ilimin hadisi da ilimin rijal, ya karanta a wajensa, ya kuma ba shi ijazar dukkan ruwayoyinsa, ce ya halatta masa ya ruwaya daga wajensa kai tsaye. To a wannan tafiya ya haɗu da wasu malamai cikin manyan malaman hadisi, kamar Abu Ali al-Ghassani da ake cewa Abu Ali al-Jayyani, mutumin Jayyan ne a cikin ƙasar Andalus. A nan ya haɗu da Abu Abdullahi al-Mazari. Abu Abdullahi al-Mazari shi ma ɗaya daga cikin malamai musamman a mazhabar Malikiya, ya yi karatu a hannunsa. Ya yi rubuce-rubuce da dama, da yana daga cikin waɗanda suka yi rubutu sosai a zamaninsa, da hatta Zahabi yake cewa wastabhara min al-ulumi wa jama'a wa allafa. To ya zama wato shakundum a ilimin muka, sannan ya tattara ilimi kuma ya yi talifi. Wasarat bi tasanifihi rukban, mutane sun yi wato ɗauki littattafansa sun yi tafiya da su garuruwa, to sun shiga ƙasashe daban-daban. Washtahara ismuhu fil afaq, labarinsa ya fantsama ya shiga garuruwa ko ina da ina. Saboda haka ya rubutu masu yawa.
Na ƙara lafiya.
Al-Faqih Muhammad ibn Hamada As-Sabti, wanda daga cikin malaman garinsu, yake cewa lam yakun bi sabtata fi asrin aktharu tawalifa min tawalifihi. Babu wani Wanda ya fi kowa yawan rubutu a zamaninsa a garinsu irin shi Alqadi Iyad. Haka da Ibn Khallikan yake cewa kullu tawalifihi badi'a, dukkan littafansa kuma littafai ne masu kyau, masu ban sha'awa. Yana littafai da yawa, daga cikin littafansa akwai wanda aka buga su, akwai wanda kuma da dama da dama daga cikinsu ba a buga su ba, wasu ma ba za a iya sanin a ina suke yanzu ba. Cikin littafinsa akwai Ikmalul Mu'lim, babban littafi ne, Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Sahih Muslim. Akwai malamin sa Abu Abdullahi al-Mazari ya rubuta sharhi na hadisan Muslim wanda ya sa masa suna Al-Mu'lim bi Fawaid Sahih Muslim. Ya rubuta shi, sai shi wannan malamin nasa, abin da ɗalibin nasa, shi Alqadi Iyad, ya zo ya ɗauke shi, ya sake bin shi, ya faɗaɗa abin da ya rubuta, malamin sa ya rubuta, ya sa masa suna Ikmalul Mu'lim, wanda a yanzu haka an buga shi cikin 09. Hakan yana da littafin Tartibul Madarik wa Taqribul Masalik fi dhikri fuqaha madhhab Malik. Littafi ne da ya rubuta ya tattara malaman mazhabar Malikiya duka wanda suka yi zamani tun daga farkon kafuwar mazhabar, wato zamanin Imam Malik, har zuwa zamaninsa, musamman mutanen Maghrib waɗanda suke yankinsa. Ya rubuta su a cikin wani littafi, kuma yana nan littafi ne buge a cikin sifili guda uku. Sannan yana littafin Mashariqul Anwar ala Sahih al-Athar, wanda ya hada littattafin nan, ya hada gharibul hadith da yake ƙunshi a cikin littafin Bukhari da Muslim da Muwadda na Imam Malik. Shi ma littafi ne shahararre, sananne, yana hannun ɗaliban ilimi. Yana da littafin Bughyatul Ra'id fi ma fi hadisi Ummi Zar'i min al-Fawaid. Kuma hadisin Ummu Zar' da hadisi ne shahararre wanda wasu mata suka zauna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin wasu mata da suka zauna abin nan suke hirar mazajen su. Aisha radiyallahu ta'ala anha take gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin su. Hadisi ne dogo, kowace mace tana faɗar halayen mijinta. To ya masa sharhi, ya masa wannan hadisin sharhi. Sannan yana da littafin At-Tanbihatul Mustanbata fi sharhi Mushkilatil Mudawwana wal Mukhtalita. Akwai littafin Mudawwana na Suhnun wanda sananne ne, yana da kunshe da ruwayoyi na Imam Malik, wanda tambayoyi ne da aka yi masa, dan Qasim Ibn al-Qasim ya masa da waninsa, ya tara su a cikin littafin Al-Mudawwana. To akwai Al-Mukhtalita. Al-Mukhtalita su ne littattafan Asad ibn al-Furat, wanda su ne asalin tambayoyin da aka yi wa Imam Malik, amma daga baya shi Suhnun ya tace wasu tambayoyin, ya zo ya samu Abdurrahman ibn al-Qasim, ya karanta masa, ya tabbatar masa da waɗannan tambayoyi da aka yi Imam Malik, ya tabbatar masa da cewa ansoshin da aka rubuta daidai ne. To shi ne aka rubuta a Muwadda, abin al-Mudawwana. Al-Mukhtalita su sauran littattafan na Asad ibn al-Furat wanda ba a samu bijirar da su ga Ibn al-Qasim ba, amma suna nan a haɗe, ba a tantance wasu wanda Ibn al-Qasim ɗin ya tabbatar ba, su ne ake kira al-Mukhtalita. To ya rubutu akan mushkilat ɗin da suke cikin Mudawwana ɗin ita kanta da kuma littafin al-Mukhtalita na abin Kutub al-Asadiyya. Sai yana da littafi, shi ma wanda littafi ne babba, kusan buga cikin 05. Yana da littafi Al-Ilma fi Ma'rifati Usul ar-Riwayati wa Taqyid as-Sama', shi ma littafi ne an buga shi mujalladi ɗaya. Sannan daga cikin littafansa akwai shi wannan littafi da za a fara karatunsa a yanzu, shi ne littafin Ash-Shifa bi Ta'rif Huquq al-Mustafa. Wannan littafi, kamar yadda ku ji sunansa, shine Ash-Shifa. Ash-Shifa babu hamza a ƙarshe, yayi abin nan kasrin sa ne, Ash-Shifa bi Ta'rif Huquq al-Mustafa, saboda saja'i ya cika zama Shifa Mustafa, yasa aka cire hamzar. Masalin kalmar ash-shifa'u ne ko? Shifa'u. To saboda a samu da farkon sunan da ƙarshen sunan ya zo daidai, abin da ake kira saja'i, sai ya ce masa Ash-Shifa bi Ta'rif Huquq al-Mustafa. Wannan shine sunan, amma dai mu muka ce Ashifa, kuma a tafi a hakan ba komai.
Wannan ba haka ka faɗa ma zai gane ba. Littafi ne wanda ya shahara sosai, kusan ma ana cewa cikin littafansa ma ba wanda ya shahara sa. Da ka an faɗi Ƙali Iyad, Alƙali Iyad, farko abin da zaka tuno shine littafin Ashifa. Shi ya fi shahara a cikin littafansa, har ma aka cewa laular shifa ma zukira Iyad, laular shifa ma zukira Iyad, wato ba dan littafin Ashifa ba to shi kansa ma ba za a san waye ba. Saboda haka shi ya fito da shi, kila saboda falalar abin da ya kunsa na bayanin haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa, ya ba shi wannan darajar. Ya kasance wani lokaci ma a ƙasar Algeria idan za a rantsar da sojoji waɗanda aka ɗauka, rantsar wadda ake musu, to ana haɗa musu da littafin Ashifa da Sahih Bukhari, saboda yadda mutane suke tsoron su. Ya zama littafi ne da ya shiga hannun mutane, har ma ana yin abubuwan da bai dace ma da shi ba. Akwai waɗanda in ana suna rashin lafiya sai a rubuta musu Ashifa su shanye, saboda wai sunan ta shifa, waraka, su warke. A mai littafin ya faɗi hikimar da ta sa ko dalilin da ya sa ya littafinsa, ya faɗi dalilin da ya sa ya wallafa littafinsa. Asali abin da ya sa ya wallafa littafinsa tambaya ce, wato buƙata ce wani daga cikin almajiransa ya bujuro masa cewa yana son da Allah ya rubuta masa abin da zai bayyana masa darajar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da abin da ya wajaba duk wani musulmi ya nuna na girmama Annabi sallallahu alaihi wa sallama da darajta shi, da hukuncin wanda baya girmama Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko kuma ya rage masa matsayinsa, ko mun kankantar ragin da ya yi, ko da daidai da abin nan aka yi faɗin yatsa ne. Sannan ya tattara masa abin nan maganganun magabata da limamai akan wannan matsala, kuma ba shi misalai waɗanda za su gamsar da shi. To wannan shine dalilin da ya sa ya rubuta wannan rubutu. Kuma Alƙadi ya bayyana cewa bai yi wannan rubutu ba saboda waɗanda ba su yarda da Annabi ba su yarda da shi, ba don wannan ba. Yake cewa hasbul muta'ammili an yuhaqqiqa anna kitabana hadha lam najma'ahu limunkir nubuwwati nabiyina. Yace ya ishi mai la'akari yayi la'akari cewa shi wannan littafi ba mu tattara shi ba domin mai inkarin annabtan Annabi, wanda bai yarda da annabi ba, ba dan shi muka rubuta littafin ba. Wala li ta'inin fi mu'jizatihi, ba kuma mun rubuta shi ba ne saboda wanda yake sukar mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa nahtaju ila nasb al-barahin, kana mu buƙaci kawo hujjoji, yana nufin hujjoji na hankali waɗanda za su tabbatar da annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce ba don wannan muka yi ba. Wa tahsini hauzatiha, ko mu ce za mu kiyaye wato hurumin ita annabcin, ba don wannan muka rubuta littafin ba. Hatta la yatawassalu al-muta'inu ilaiha, ta yadda mai suka ba zai iya kaiwa gare ta ba. Wa nadhkuru shurut al-mu'jizi wat tahaddi wa haddahu, mu faɗi irin sharadin mu'jiza da ƙalubale da Annabi yake yi da mu'jizarsa da abin da ake nufin at-tahaddi, duk ba don wannan muka yi ba. Wa fasadi qawli man abtala naskha shara'i, ko mai bayanin cewa wanda bai yarda cewa shari'u na annabawa an goge su ba da shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu nuna bacin maganarsa, ba don wannan muka rubuta littafin ba. Bal allafnahu li ahli millatihi, ce mu mun rubuta wannan littafi ne ga waɗanda suke bin addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ga musulmi almulabbina li da'watihi, wanda suka ansa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, almusaddiqina li nubuwwatihi, wanda suka yadda da annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, li yakuna ta'kidan ala mahabbatihim lahu, da ya zanto ƙarfafa ce bisa soyayyar da suke nuna masa, wa munammatan li a'malihim, kuma ya zanto zai ƙara musu, zai haɓaka musu ayyukansu da suke yi masu kyau, wal yazdadu imanan ma imani, Dan mu'minai su ƙara imani akan imaninsu. Saboda haka a wannan gabar yana bayani cewa shi littafin nan bai rubuta shi ba ga waɗanda ba musulmi ba ya sanar da su wane ne annabi. A'a, shi ya rubuta shi ne ga musulmi don su ƙara san ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, su ƙara sanin darajarsa, kuma imaninsu da shi ya ƙaru, ayyukansu na alkhairi su ƙaru. Saboda haka ya ansa ma wanda ya nemi a rubuta masa littafin ansa, ya rubuta masa wannan littafi. Wannan littafi ya kasa shi gida huɗu, wato a arba'atu aqsam gare shi, gida wato kashi huɗu ne. Kashi na farko inda ya bayanin yadda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana girman Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yadda Allah ya bayyana girman ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Kusan wannan kasan shi ya cinye kusan rabin littafin. Rabin littafin duk ya tafi a wannan bayanin ne. Sannan kashi na biyu, abin da yake wajibi akan mu musulmi dangane da haƙoƙin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, haƙoƙinsu da suke kan sauran musulmi. Sannan kashi na uku yayi bayanin abin da ya wajaba a danganta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na sifofi, da abin da ya koru a danganta wa Annabi na sifofi, sannan da abin da ya halatta a ce Annabi yana yi, wato ja'iz ne a fi haƙƙihi a same shi, sannan kuma da abin da ake ya inganta a sifanta shi na yanayi yanayi da yake bujuro wa ɗan adam, wanda shi ma yana bujuro masa. To duk yayi bayanin irin waɗannan a kashi na uku na littafin. Kashi na huɗu kuma shine yayi bayanin hukunce-hukuncen waɗanda za su zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko su tauye darajarsa alaihi salatu wassalam. Waɗanda su ne kashe-kashen littafin guda huɗu. Duka abin da littafin yake magana a kansa su ne waɗannan abubuwa guda biyu. Kuma wannan littafi ya rubuta shi kusan a wajejen shekara ta 522, wato kafin rasuwarsa da shekara 22. Kafin rasuwarsa da shekara 22, kuma ya himmatu da littafin, ya ba wa littafin wato muhimmanci sosai, ya zanto yana yawan karantar da shi. Hatta zamansa a Garnata sai da ya karantar da ɗalibai wannan littafin, kuma in ya kai aka ƙare a dawo a ci gaba. Saboda haka ya damu da shi ƙwarai da gaske, wanda har ta sa wasu suke cewa kai kamar baka da wani littafi sai wannan littafin, suke masa wato faɗa akan yadda ya nace wa littafin, har yake cewa faqalu araka tuhibbu shifa wa tukhbiru fihi 'anil Mustafa, faqultu li'anni 'alilul fuadi wa kullu 'alilin yuhibbu shifa. Ce mun ga kana yawan san littafin Ashifa, wa tukhbiru bihi 'anil Mustafa, kuma kana ta kawo labarin Annabi a ciki. Sai ya ce sai na ba su ansa, na ce li'anni 'alilul fuadi, saboda zuciyata ba ta da lafiya, wa kullu alilin, duk wani mara lafiya kuma yuhibbu shifa, yana son waraka. Saboda haka nake son Ashafa. Malamai da dama sun yabi littafin, kuma suna cewa lam yu'allaf mithluhu fi babihi ko lam yusbaq bi ta'lifi mithlihi fi babihi. Tunda ake rubuce-rubuce akan bayanan haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a taɓa rubuta irin littafin Ashafa ba. Har wani yana cewa kulluhum hawalu dawa'a walakin ma ata bi shifa'i illa iyadu. Kowa ya nemi, ya yi ƙoƙarin binciko magani, amma ba wanda ya gano maganin sai Iyadu. Malamin tarihin nan Ibrahim ibn Ali ibn Farhun, mai littafin Ad-Dibaj al-Mudhahhab fi ma'rifati ayan al-madhhab, ya yabe shi da cewa abda'a fihi kull al-ibda', ya nuna ƙwarewa iya ƙwarewa a cikin rubutun littafin. Wa sallama lahu akfa'uhu kifayatahu fi, duk waɗanda suke tsaransa, tsaran shi Qadi Iyad, sun sallama masa cewa yayi abin da duk ya gamsar, ya gamsar, saboda ba buƙatar su sai sun yi wani abu. Walam yunazi'u ahadun fil infirad bihi, babu wani wanda yayi jayayya da shi akan cewa shi ɗaya ne tilo da yayi irin aikin wannan. Wala ankaru maziyata sabqi ilaihi, ba wanda yayi inkarin cewa ya riga su. Bal tashawwaqu lil wuqufi alaihi, kowa ya riƙa yin burin, ya riƙa shauƙin ya samu littafin ya karanta. Wa ansafu fil istifadati minhu, Kuma sun nuna adalci yayin da suka bayyana irin amfanin da suka samu daga littafin, wa hamlin nasi anhu, da yadda mutane suka riƙa ɗaukar littafin karantarsa daga wajensa, wa tsarat nusaquhu sharqan wa gharban, kwafin littafin a wannan lokacin ya yaɗu gabashin duniya da yammacinta, babu inda littafin bai shiga ba. Har ta kai al'allama Sulaimanun Nadawi a cikin risalarsa Risalatul Muhammadiyya, a ciki yake cewa a shafi na 107 yake cewa wa amma ma tahallat bihi nafsuhu sallallahu alaihi wasallam min dathamatil khuluqi, abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta da shi na ɗabi'u masu sauƙi, wa rajahatil aqli, da hankali mai zurfi, wa hasafatin ra'ayi, da ainihin ra'ayi wanda yake mai kyau, wa ƙaramin nafsi, da karamci, wa uluwul himma, da himma, wa rahabatis sadri, da yalwar ƙirji. Wato waɗannan sifofi ne da annabi ya sifantu da su. Yace fa inna kutubal hadisi mal'a bi tafasili, littafan hadisi cike suke da bayanin irin waɗannan sifofi na manzo sallallahu alaihi wasallama. Sai yake cewa ahsanu kitabin fi zalika kitabu shifa, littafin da yafi kowanne kyau akan bayanin sifofin annabi masu kyau shine littafin Ashifa na Alqadi Iyad al-Andalusi. Yace akwai wani mustashrik, wani bature na Faransa, baturen Faransa ne dan ciranin addini, sun haɗu da shi a Faransa, wai shi sunan shi Massignon, wai shi Massignon mustashrik ne Faransi ma'ruf. Sai yake cewa Sulaiman Nadwi, sai yake ce masa ya ishi mutanen Turai, ya ishi mutanen Turai, wato Turawa na yamma, su san irin kyawawan ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama da ababen yabo da ke tattare da shi, a ce a fassara musu littafin Ashifa zuwa ɗaya daga cikin harsunansu. Ce da za a fassara musu wannan littafin to ya ishe su ya sanar da su wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin ɗabi'u da halayya ya siffanta da shi. Saboda haka littafi ne wanda yake mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Malamai sun himmatu da shi, an yi rubuce-rubuce da yawa a kansa, wasu sun yi ikhtisarinsa, wasu sun yi masa sharhi, wasu sun yi takhrijin hadisan ciki. Daga cikin littafan da aka yi sharhinsa akwai Nasimur Rida ar-Riyad fi sharhi Shifa al-Qadi Iyad na Shihabuddin al-Khafaji, akwai littafin sharhin sa na Mulla Ali al-Qari, akwai littafin al-Istifa li bayani ma'ani Shifa na Muhammad ibn Muhammad ad-Dalaji, da Khulasatul Wafa fi sharhi ash-Shifa na Abdullah Zammuri. Wannan kaɗan daga cikin littattafan da aka yi a kansa. Ba ma kamar yadda kuka sani, li kulli jawadin kabwa wa li kulli sarimin nabwa. Duk yadda doki ya kai ingarman doki, wata rana zai iya tuntuɓe ya faɗi. Duk yadda takobi ya kai ga yawo jini na wuce, wata rana zai dada shi sai an wasa shi. Saboda haka ba aibi ba ne. To duk da yadda wannan littafi ya samu yabo daga wajen malamai da dama, kuma ya zanto littafi ne shahararre wanda da shi ne darajar shi wannan mai littafi ta ɗaukaka ya yi suna. Amma duk da haka a cikinsa akwai abubuwan da malamai suka yi ishara zuwa gare shi na hadisai waɗanda suke masu rauni. Wasu ma hadisai ne da suke na ƙarya, malaman hadisi sun yi bayanin cewa mawdu'ai ne, sai ne na ƙarya, wasu kuma asanid ne wahiya, wato sanadinsu yana da rauni ƙwarai da gaske, wanda ya cika littafin da shi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin littafinsa Ar-Radd 'ala al-Bakri ya ishara zuwa ga wannan. A cikin juz'i na farko shafi na 58 yake cewa kuma misalin Al-Qadi Iyad Ibn Musa Sabti, ya ce tare da yawan iliminsa da falalarsa da addininsa, ankara al-ulama'u alaihi kathiran mimma yadhkuruhu fi shifa'ihi min al-ahadith wa tafasir. Da dama daga cikin malamai sun yi inkarin abubuwa da yawa da yake faɗa a cikin Ashafa na wasu hadisai da wasu tafsirai, allati ya'lamuna annaha min al-mawdu'at wal manakir, wanda malamai sun san cewa waɗannan hadisan suna daga cikin hadisai na ƙarya, ko kuma malami kad ahsana fihi, ya kyautata aikinsa, Wa ajada, yayi abu mai kyau, yayi kyautata, yayi abu mai kyau, bima fihi min ta'rifi huquqil khairil ibad, saboda yayi ta'rifi, ya sanar da haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam mafificin bayi. Wa fihi min al ahadith as-sahihati wal hisan, a cikin sa akwai hadisai sahihai, akwai hadisai hasan, ma yafrahu bihi kullu man indahu iman, abinda dukkan wani mumini wanda yake da imani a zuciyarsa zai farin ciki da shi. Saboda haka kaga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a wannan wuri da wasu ma wurare daban, ko a cikin wannan littafi a shafi na 86 ya kuma yin magana akan Qadi Iyad. Saboda haka yana yaba wa Qadi Iyad, illa iyaka yana ishara ne zuwa ga wasu hadisai waɗanda ba su inganta ba. Wannan shi yasa malamai suka yi masa takhriji, suka riƙa masa takhriji, kamar Suyudi yana takhrijin sunan shi Manahilus Safa, takhriji ne na littafin hadisan Ashifa. Saboda haka malamai sun yi ishara zuwa ga hadisansa da ba su inganta ba. Saboda haka kun ga ya yabe shi, sannan kuma ya ishara zuwa ga hadisai da yawa da ya riƙa kawowa a cikin littafin wanda ba su tabbata ba ta fuskar isnadi, ta fuskar hadisi. Akwai wata ƙarya da ake danganta wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dangane da Qadi Iyad, wanda wannan ya kawo ta Ahmad ibn Muhammad al-Maqari a cikin littafin sa Azharur Riyad. Shi kuma ya nakalto ta ne daga abinda wani malami wanda ake kira Ahmad As-Saluni ko At-Taysaluni, na manta sunan bidabt, almajiri ne na Ibn Arafa wanda ya rubuta tafsirin Ibn Arafa. To a ciki ya zo da wasu maganganu game da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, cikin abin da ya danganta wai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, wai yana cewa qad ghala hadha al-mughairibi. Al-mughairibi tasghiri ne na al-maghribi. Al-maghribi mutumin wato yamma, mutumin irin su Morocco da sauransu. Wai cewa ya zurfafa, ya wuce iyaka, kuma yayi tasgirin sunansa kamar irin cikin wulakanci. Wanda duk ya karanta wannan maganar da ya a cikin littafin Ar-Radu ala al-Bakri, ya ga yadda ya yabe shi da cewa ya yabe shi ma'a ilmihi wa fadlihi wa dinihi, sannan kuma ya ambaci cewa ma'a annahu qad ahsana fihi wa ajada. Kaga kuma a ce wai shi ne yake waccan maganar yana masa izgili, ai ba za ta duk cikin littafansa babu, ba za ka samu wannan maganar ba. Kuma a cikin abin da shi wannan malamin ya nakalto game da Ibn Taymiyyah, akwai abubuwan da suka tabbata cewa ƙarerai ne da aka jingina wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Saboda haka Ibn Taymiyyah bai faɗi wannan ba. Babu shakka Ibn Taymiyyah yayi magana, ko ba wai maganarsa ba, ya danganta ta zuwa ga manya-manyan maganganu na malamai na Asha'ira, waɗanda ita ce mazhabar da shi Alqadi Iyad yake intima'i gare ta a aqida, mazhabar Ash'ariyya. Game da ismatul anbiya, shi Alqadi Iyad ya zurfafa cikin bayanin ismatul anbiya har ya kai ga kore musu irin su sahawu, irin su mantuwa da sauransu. Yake cewa to wannan abubuwan akwai zurfafawa a ciki, wanda ya sani cewa mazhabarsa ta Ash'ariyya al-anbiya suna cewa ghairu ma'sumina anis sagha'ir. Yana daga cikin abin da duk suka yi manyan su suke faɗa, irin su Abul Hasan al-Amidi, irin su Al-Juwayni da sauransu. Saboda haka Ibn Taymiyyah yana ishara ne zuwa ga wannan abin, amma ba wai yana sukan sa ba akan abin da ya rubuta na haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Littafin Ibn Taymiyyah cike take suke da kawo maganganun Al-Qadi Iyad da kuma kafa hujja da maganganunsa a gurare daban-daban. Cikin waɗanda suka yi ishara zuwa ga irin raunin hadisai da suke cikin littafin Al-Qadi Iyad akwai Imam Az-Zahabi a tarjamarsa Siyar A'lam an-Nubala, jalladin sa na 20 shafi na 216, yake cewa tawalifuhu nafisa, littafansa suna da kyau, wa ajalluha wa ashrafuha kitabu shifa, wanda yafi kowanne girman sha'ani da daraja shine littafin Ash-Shifa. Laula ma hashahu bil ahadith al-mufta'ala amala imamin la naqda lahu fi fann al-hadith wala zaw. Yace ba dan abin da ya cika littafin da shi ba na hadisai waɗanda suke kirkirarru, wanda aiki ne na wani imam wanda ba shi da naƙadi, wato baya bin abu yana kalaila cewa.
A fannin hadisi kuma bai da zauki. Sai ya ce wallahu yusibuhu ala husni qasdihi, amma Allah zai bashi lada bisa kyakkyawan niyyarsa. Wa yanfa'u bi shifa'ihi wa qad fa'al, kuma Allah zai amfanar da wannan littafin nasa, kuma Allah yayi hakan. Wa kadha fihi min at-ta'wilat al-ba'ida, akwai tawili masu zurfi masu nisa a cikin littafin, alwan iri iri. Wa nabiyuna salawatullahi wa salamuhu غني بمدحة التنزيل عن الأحاديث وبما تواتر من الأخبار عن الآحاد وبالآحاد النظيفة الأسانيد عن الواهيات. أنا شيء الذهبي أنا إشارة شوى yaban da ya zo a cikin Alƙur'ani dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko shi kaɗai ya isa. To ballantana ga yabo nan da ya zo a hadisai mutawatirai, ko su kaɗai sun isa. Ballantana ga hadisai nan ahadai wanda suka zo da isnadai masu kyau, ko su sun isa. Saboda haka baya buƙatar al-asanid an al-asanid al-wahiyat, baya buƙatar hadisai wanda suke masu rauni. Falimadha ya qaumu natashabba'u bil mawdu'at, ya ce saboda me jama'a muke kankamewa hadisan da ba su inganta ba, wanda suke ɗauke da bayanin wata daraja ta Annabi amma ba su inganta ba? Ga ingantattu nan, ga Alqur'ani, ga hadisai mutawatirai, ga hadisai ahad ingantattu, dan menene muke kankame waɗanda ba su inganta ba? Yake cewa dan me muke fa yada tsarraqu ilaina maqalu zawil ghilli wal hasad, sai wani wanda yake da kulli game da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kiyayya da hasada, wato wani kafiri ya samu wata ƙofar da zai shiga, ce ko shi ko annabin na kuma ba ku da yadda za ku faɗo darajarsa sai ku kirkiri ƙarerai. Dan mai ashe bai da darajar kenan, tunda sai an hada da ƙarya, sai an hada da abin da yake mai rauni, abin da ku da kanku kun ce bai inganta ba. Yace walakin man la ya'lamu ma'zur, wanda bai sani ba yayi hujja da abin da yake mai rauni ko ba na gaskiya ba, yana da uzuri wannan. Fa alayka ya akhi bi kitabi dalail an-nubuwa lil Bayhaqi fa innahu shifaa'un lima fi as-suduri wa hudan wa nur. Kamar yana ishara zuwa ga tarjihin littafin dalail an-nubuwa na Bayhaqi akan littafin Ashifa. Ala ayi halin, wannan shine littafin Ashifa bi Qadi Iyad. Wasu daga cikin malamai sun yi tahdhibin sa, akwai tahdhibin sa da aka yi, akwai littafin Tahdhibu Shifa na Dr. Salih Shami, mujalladi guda ɗaya. Akwai Alwafa, Tarihu Ahli Alwafa bi Tahdhib Kitab Shifa na wani At-Talidi, shi ma mujalladi guda. Ba dan kuma da a rere abubuwan da suke masu kyau wanda su suka fi yawa akan abin da suke masu rauni a cire su. Amma duk da haka littafi ne kasancewarsa kuma mashhuri a ko'ina a duniya, abu ne mai kyau ƙwarai da gaske a ci gaba da karatunsa. ‘Yan bida'a suna karanta shi, amma da yawa daga cikinsu ma ba su iya karanta shi ba a gaskiya. Saboda littafi ne da yake cike da bayani, musamman asani da yake kawo wani lokaci. Suna buƙatar tantancewa, amma ba su kawai ba rariya, kawai komai aka faɗa su ma za su faɗa. Wani abun kuma ma da yake faɗa su ma ba su yarda ba. To kaga akwai matsala. Saboda haka littafin yana da kyau malaman sunna su karantar da mutane a san cewa mu muka san haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu muka san darajarsa, mu muka san kimarsa, mu muke da abin da za mu gaya wa mutane na haƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda mu muke bibiyar sunnarsa da karatun hadisansa. A nan ne kuma ake samu shi kansa Alƙadi Iyad ba wai wasu abubuwa ne da shi kawai yake ɗaukowa ba, a shi ma ɗaukowa yake a littafan hadisai da magabata suka rubuta. Shi kuma ahlus sunna dama wannan yake cewa a koma kansu, yana cewa a daina bin tatsuniyoyi da wasu ‘'yan mafarke-mafarke da wasu abubuwa, a riƙe abin da yake rubuce a cikin littattafai na magabata. Kuma ɗan uwa Malam Yahya Mai Mota yana daga cikin ɗaliban ilimi da na sani masu himma, masu ƙoƙari, da kuma suke bin abu sannu-sannu, kuma bin sannu-sannu shine alama ta nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa at-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Bin abu sannu-sannu daga Allah ne, amma garaje wannan abu ne da yake zuwa daga shaytan. Abu ne yana daga cikin mutane masu bin abubuwa sannu-sannu babu garaje, kuma wannan shi zai sa a kai ga cimma nasara. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya masa jagora. Wannan majalisi Allah ya ƙara masa albarka. Waɗanda suke kula da wannan majalisi daga malamai da sauran ɗaliban ilimi da sauran masu hannu da shuni.
Allah subhanahu wataala ya musu jagora. Ga kusa kusa da ni ga ɗan uwana Dr. Sani Ashir da Allah ya kawo shi muna cikin karatu. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya masa jagora cikin tafiyar da wannan majalisi da sauran majalisai da yake karatuttuka.
Amin.
Allah ya sa musu a mizani. Mun gode da wannan dama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni ba ni ne na gabatar da shi ba, da haka ba ni zan yi magana.
Da dai Allah ya kaka.
Amma ka ne na gabatar.
Shi ke nan, shi yasa za ka yi magana da kai ka gabatar shi ke sai kai akan mawdu'in da ake magana. Bismillah.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin.
Kwanciyar hankali.
Amin.
Domin ci gaba da amfana da wannan ilimi da Allah ya taskace a cikin iliminsa.
Amin.
Na san za ku goyi da bayana na mai da abin lacca. Ba kawai malam ya zo ya nasiha ba. Kun ga tabbas da yamma malam ya san cewa lacca ce, ya ɗauka bin ziyara ne ya ɗan yi kalmomi kaɗan. Amma a cikin wannan lokacin na tabbata ilimin da muka amfana
Wani littafin.
da ko sunan littattafai aka baka da su ya isa ilimi. Allah ya saka mana.
Amin.
Tabbas lokacin da malam yake yi sai ya ji ya hutar da mu. Ba mu buƙatar tarihin Alƙadi Iyad ko kuma muƙaddamar littafin, sai dai mu kunduma cikin littafin. Malam ya riga a ɗan takaitaccen lokacin nan ya gaya mana littafin da makasudin da ya sa aka yi littafin da abin da littafin ya kunsa da kuma wane ne Alƙadi Iyad. Allah Maɗaukakin sarki ya saka mana da alkhairi. Kafin mu fara wannan sauraron muhabara, wurin nan Allah Maɗaukakin sarki ya albarkance shi da malamai. Akwai Dr. Ali Yunus Muhammad, babban imamin masallacin Juma'a na Usman bin Affan da ke ƙofar gadon Kaya, inda malam yake gabatar da tafsiri duk ranar Juma'a. Akwai Sheikh Hamisu Nasibi, wanda shi ma da shi aka fara wannan karatu mai albarka. Da kuma muna ciki dama ni kama wani sai ga uba a gurin yaro, Dr. Muhammad Sani Ashir, Allah ya sarki ya ƙara masa lafiya, wanda shi ne babban limamin Juma'a na wannan masallaci kuma jagora. A wannan guri akwai Gwani Sage, a shi ma na ga shigowarsa, wanda yana da masallaci santa babba a Abuja wanda yake a jagorancinta. Akwai irin su ɗan uwa a Malamin su Jafar, wanda shugaban makarantar Salafiya da ke unguwar Gandun Albasa, duk da su aka fara. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Za mu nemi uba kuma jagora malaminmu Dr. Muhammad Sani Ashir domin ya abubuwa biyu. Dama na riƙe man ne a matsayina na ɗalibinsa. Sannan abu na biyu, ya yi ta'aliki sannan kuma ya yi mana godiya ta musamman ga malam. Allah ta malam.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
شفاء عياض للصدور شفاء، وليس بفضل قد حواه كفاء، هدية بر لم يكن لجزيلها سوى الأجر والذكر الجميل خفاء.
وفي للنبي الله حق وفائه وأكرم أوصاف الكرام وفاء. Wani malami yana yi wa littafin Ashifa kirari, ba fasarawa zai kawai dai an ji. Ina ba da uzuri saboda ban zo da wuri ba, ni ya kamata in gabatar da profesa, amma ban samu damar zuwa ba saboda wani yanayi da Allah ya yafe mu. Na biyu, abu ne ai sananne, aka ce Profesa Sani Umar zai gabatar da ko zai taƙadimin wani littafi, kuma littafin da yake na hadisai, kuma hadisan irin wanda shi ya kamata iya magana, algattu wa tamim, ma'ana hadisan da suke akwai ingantattu da waɗanda suke akasin haka. Kalmomi biyu kawai zan ƙara akan abin da ya faɗa dangane da mai karatu. Gaskiya ba littafin da yake da haƙƙin in za a karanta shi a karanta sharhi da takriji da bayanin malamai a kansa irin Kitabun Shifa, musamman in aka yi la'akari da waɗanda ake karantawa. Shi wannan littafi Allah maɗaukakin sarki ya ba shi karɓuwa, amma babu wanda sai karɓi wannan littafin irin sufaye waɗanda za a karanta wa littafin kuma yau ahalus sunna. In za ka karanta sharhi 1000 na littafin nan, kafin ka samu sharhin da malamin sunna a tarihinsa ya yi, sai ka samu 100 ko ƙasa da haka wanda wani ƙaton sufi ne ya yi. Da haka kenan don lokacin da za ka yi irin wannan littafin, kana da buƙatar wata rariya da za ta rinƙa yi maka tankaɗe, kana fitar da dalaki da tsakuwa, sai ka fito da kyawawan abubuwan, ka faɗi hukuncin waɗanda ba su inganta ba. Wannan gaskiya mai karanta littafin nan dole yanda yake karatu sai ya ƙara. In ba haka ba, mutane za su yi ta samun fahimta wadda ba ita ya kamata a ce sun samu ba. Da haka yana da buƙatar bincike sosai. Da a ce sun samu ne ma, shi profesa ya kamata a ce ya karanta. Abinda na sani, wataƙila kuma ku sani, Malam Hashimu mai mota malami ne, Allah ya saka masa da alheri. Kamar yadda profesa ya wasafa shi, mutum ne mutsutse, yana karatu wato mai matuƙar alkhairi da fa'ida. Na matsa kafin ya so yin karatu saboda shi ma haifaffen wannan unguwa tamu ne, mai asali ne a wannan unguwa, kusan munan a tsakiyar gari muke. So idan ba kuma ko ne kai, dole ka samu challenge sama da ɗan ciki. A wannan yasa na nemi ya soma yin karatu a nan, kuma Allah ya sa wa karatun da yake yi albarka. Zai iya yi, amma littafin yana da buƙatar malami ne wanda wato yake da zurfin sani, zai iya tsayawa ya yi bincike wato mai yawan gaske. Ina fata an fahimta. Kuma ina roƙon Allah shi ma Allah ya taimake shi akan haka. Abu na biyu shine sufaye da suke ariyar mu za su kuma za su kawo tambayoyi. Kara kamar haya sai ka shirya wajen amsa tambayoyi. Don ba abu ba ne mai sauƙi gaskiya. Littafin Ashifa littafi ne muhimmi, amma dai da yake Allah ya baka usulubi na koyarwa, wataƙila abin ba zai zama ya samu matsala. Shi kuma profesa yanda ya yi haƙuri ya taso ya shigo cikin gari, kasan shigowa gari ba abu ba ne mai sauƙi ba. Can gefe-gefe tana da sauƙi, amma nan shigowa nan sai an shirya, ga cinkoso, ga matsi, ga hayaniya, ga kuma yadda abubuwa suke. Allah ya saka masu da alkhairi. Sauran malamai waɗanda suka zo irin Dr. Ali Yunus da waɗanda dai wasu ban gano ba, Malam Hamisu Nasidi, ga dai sauran malamai kamar gwani ne can ko?
Ina jin gwani ne, ga su nan dai mutane da yawa wanda duban ga lokacin da suka zo, muna musu fatan alkhairi. Allah madaukakin sarki ya saka musu da mafificin alkhairi. Kuma kun daraja mu, kun sharrafa mana wannan majalisi ƙwarai da gaske. Mun ji daɗin zuwan ku matuƙa da gaske, mun yi farin ciki. Kuma Allah ya sa quarterly ko yearly, ma'ana duk bayan wata 3 ko duk bayan shekara, kuma za ka datse wani waje ka sake nemo profesa cewa ga daga inda muka tsaya, ga kuma inda za mu tashi, ya za mu tashi. Mun gane nan mu saurari can. Wannan watakila zai taimake ka sosai, kuma mu ma zai taimake mu, kuma za a ci gaba da sharrafa wannan majalisi din. Wanda ba su sani ba, wannan majalisin yana cikin majalisai na farko-farko na da'awar sunna a nan Kano. Yana cikin na farko-farko ƙwarai da gaske. Kuma an ci baƙar wahala wajen kafin ya kafu, amma ba shi ne abin kallo ba. Nasarar da ya kai ita ce abin kallo. Yanzu mu ɗin nan sashin ana kawai shi ne masallacin kowa. Da haka yanzu har ya zama masallacin 'yan gari, 'yan unguwa. Mu ma ba ma jin haka, ba ma jin ba haka ba ne, su ma ba sa jin ba haka ba ne. Kaga wannan nasara ce ba karama ba. A ƙarshe ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar da kowa gidansa lafiya. Allah ya ba wa kowa mafi alkhairi, mafificin abin da yake sa tsammani zai samu a gurin Allah. Allah ya bashi mafificin wannan ranar gobe kiyama.
Amin.
Allah ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, Allah ya saka da alkhairi da wannan bayanan shawarwari da kuma godiya ta musamman da profesa, musamman halartarsa wannan majalisi wanda malam shi yake jagorantar wannan majalisi. To, a ya zo ƙarshe. Muna ƙara godiya ta musamman ga kwamitin wannan masallaci irin ƙoƙarin da suka yi wurin wato shirya wannan zama. Musamman shugaban shi kwamitin mambobinsa, a Alhaji Garzali Musa Salima, wanda yau kwana 2 kenan da rasa ‘yar uwarsa Shakibiya, wanda muna mata addu'ar Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara. Amma hatta da ranar da aka rasuwa kira yake yi, ya magana taron nan, a zo a zauna domin a shirya zuwa. Haka jiya ana zaman makokin gaisuwa muka je masa, amma sun yi ja mu gefe muka yi mitin akan a zama. Kuma ga shi haka ya samu dama ya zo. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Allah ya kanta, Allah ya mata. A ƙarshe akwai makararre da ya zo, kuma muna fatan Allah ya sa kada ya makara. Yana cikin yan gaba-gaba wurin shiga aljanna, a Sheikh Lawan Abubakar ya halarci a wannan zama. A cikin minti 1 sun ka zo maganin makara ka gode wa malam. A matsayin ka kai kuma na mu ka wakilci mu ɗaliban malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malamai suna cewa la hijira ta ba'da al-fathi ko fi hadisi ne. Malaman sun riga sun yi abin da ya kamata su yi na buɗe wannan majalisi na wannan karatu na wannan littafi mai albarka da za a fara. Littafin da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi masa sharhi, al-Mu'arrikh Ahmad al-Maqari, yake cewa kulluhum hawalu dawa'a walakin ma ata bi shifa'i illa iyahu. Alqadi Iyad, kamar yadda na riska cikin maganganun malamin na tafiya a mota, gwarzon malami ne, Allah ya masa fatahi kuma Allah ya masa gaman katari wajen rubuta wannan littafi. Hakika mutanen Kano sun san littafin Ashafa, amma sanin shanu magana ta gaskiya. A madadin su ɗauke shi a littafin Ashafa, sai suka mai da shi littafin Asha Ashafa.
Mun ji ana cewa wai ko cuta ce ta gagara wai a rubuta wa mutum a shafa. To a yanzu ne mutane suke buƙatar su san littafin a shafa. A kauda tunaninsu daga wancan tunani na a shafa da aka ɗauka. Kamar yadda na ji malam yana faɗa, kuma wallahi haka ne, da yawan masu karantar da ashafa a garin nan, tare da dukkan girmamawa, amma su ma suna buƙatar a karantar da su. Karatu ne wanda za ka tarar na shiga kocin kadangare, irin karatun da ake wa tafsirin Qur'ani. Kaga dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa fasaha, ya fi kowa azanci, ya fi kowa iya isar da bayani. Amma sai da ya shekara 23 yana isar da saƙon Qur'ani. Amma a garin Kano ko ana ha maza ha mata da azumi sai an sauka. Sai ka tarar mai jan bakin bai gama saukewa ba, mai fasarar ya ɗiba. Ana yi Qur'ani ɗiban karan mahaukaciya. To ita ma a shafar haka ake taimata, ana ta hajijiya. Ahli sunna, ku sani amanar wannan ilimin a hannun ku take. Kuma Allah ya kawo abu akan gabarsa a lokacin da mutane suka mai da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hajar su ta kasuwanci. Suna baza ta inda suka ga dama, su nade ta inda suka ga dama don cimma buƙatunsu na duniya. To ni shawarar da zan bayar a ƙarshe shine ɗaliban da za su halarci wannan karatun, da wanda za a yi a gabansu da wanda suke nesa, su taimaki malamin ta hanyar matsa masa da tambayoyi. Domin hakan zai sa shi kuma ya je ya dage sai karatu. Sannan shi duk da na san ruwan sanyi ne mai dafa ganda. Tafiya sannu sannu kwana nesa. To amma dai na sani a yanzu garin Kano ana buƙatar a ji gaskiya ne ɗoɗar. An wuce lokacin da za a zo wai a ja baki a ce wai ba za a fassara ba, wai linzami ya fi ƙarfin bakin ka. Mutane suna zagin Allah, suna zagin manzon Allah, suna baje kolin shirka. Kuma a ce wai masu ilimi da addini na gaskiya ba za su faɗi ilimi ba. Da haka amanar Allah akan malamai, la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Duk abin da yake na ilimi an riga an gama. Namu kawai shine mu karanta, amma aikin malamai sun riga sun gama shi. Ba wata sabuwar matsala ta ilimi a yau da za ta taso ba ce sai ka samu tuntuni magabata sun yi sukuwa sun yi zamiya a kanta. Da haka ilimi ba al'ada ba ne. Ilimi ba shi yake bi babunsa ake yi. Ilimi shi ke ɗaukaka a kan mutane, ba su suke ɗaukaka a kansa ba. Kada mu taɓa jin cewa gaskiya za ta bi son zuciyarmu. A'a, mu ne za mu haƙura da son zuciyarmu mu zo mu bi gaskiya. Wala ittaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadat as-samawati wal ardu wa fihin. Allah ya ce in son zuciya ce za ta bi mutane, to sama da ƙasa ma rushewa za su yi. Allah madaukakin sarki ya saka malaman mu da alkhairi, Allah ya ƙara musu lafiya, su ci gaba da karantar da mu, su ci gaba da shiryar da mu ta hanyar yi mana tarbiyya ta ilimi, tarbiyya irin ta magabata bisa ga horon littafin Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abokina Malam Yaya, to ban san waye zai ja baki ba, na dai ga shi ne fassara, tunda a shaba a Kano baki ake ja baki.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kara tsare mana. Muna fara godiya ga waɗannan iyaye namu, godiya ta musamman da Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa kariya, Allah ya kyautata bayansa. Tare da Dr. Muhammad Sani Ashir, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya da ƙarfin wannan jagoranci da yake yi namu, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara riƙa masa. Allah ya sa albarka a kan karatuttuka da ake karantar da mu ko da yaushe ba ji ba gani. Wato shekaru suna ƙara tafiya.
Ayyuka suna ƙara yawa. Yanzu idan kuka ga ayyukan da Profesa ya ɗauko na rubutu suna da yawa, amma tare da haka ƙara ba da lokaci yake yi, yana ƙara ba da ranaku, yana ƙara karatuttuka ga al'umma. Don haka sai mu ƙara yi masa addu'a ta musamman, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah Maɗaukakin sarki ya mai da su gida lafiya. Dukkanin waɗanda suka halarci wannan zama, Allah Maɗaukakin sarki ya mai da su gidajensu lafiya. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum assalam wa rahmatullah.